Ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shi shi kaɗai ne a cikin mulkinsa, shi kaɗai yake cillo, ba shi da abokin tarayya. Ya keɓanta a cikin uluhiyarsa da rububiyarsa da sunayensa tsarkaka da siffofinsa, ba wanda ya kama da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzansa ne. Muna shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne wanda Allah ya aiko shi zuwa gaba ɗayan mutane. Allah ya tsira da aminci gare shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah hakikanin tsoronsa. Lalle kar mu yarda mu mutu face sai muna musulmai masu imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace rai ta duba ta ga me ta gabatar saboda gobe, wata rana wacce daga ita ita ce ƙarshen duniya. An gama duniya gaba ɗaya, ba wayan gari. Kowa ya ƙoƙarin ya ga me ya tanadarwa wannan ranar. Ku sani cewa duk wanda zai yi kasuwanci yakan tsaya ya nutsu, ya nemi lokaci da hajar da take hannunsa ake buƙatar ta, sannan ya nemi inda ake buƙatar wannan hajar, sannan kuma ya ƙoƙari ya tsara wa kansa yadda zai samu riba gwaggwaɓa a cikin wannan kasuwancin nasa. Haka muke gabatarwa yayin da za mu kulla kowanne nau'i daga cikin nau'i na kasuwancinmu. To mu sani, ya uwa, hakika gaba ɗayan mu fa mun kulla kasuwanci ne tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyukan da muke gabatarwa shine hajar da muke siya. Sakamakon da Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai bamu shine ribar da za mu samu. Muna yin haka ne domin mu samu mu shiga aljanna, mu tsira ga barin ainihin fadawa wuta. Mu sani wannan kasuwancin da muka kulla tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala yana akwai tafawut a tsakaninsa, ma'ana wasu sun fi wasu girma. Malamai suke cewa babban kasuwancin da mutum zai riƙa ya samu ribar da wani bai samu irin ta ba sai wanda ya biyo shi, shine ka ɗauki kasuwancin aiki da la ilaha illallah, ka ɗauki kalmar tauhidi ya zama ita ce abar da ka sanya ga shi ne kasuwancinka tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mu sani, duk wanda ya faɗi wannan kalmar a zuciyarsa da gaske, yana ƙudirce abin da wannan kalmar take faɗa, sannan yana aiki da abin da wannan kalmar ta hukunta, to hakika ya samu sa'adar duniya, ya kuma samu ta lahira. Amma daga zarar ya kauce wannan, shikenan ya kau da kansa gabarin ambatan Allah, gabarin abin da ya dace, to ba zai yi rayuwa a duniya cikin kunci. In ya koma gurin Ubangiji subhanahu wataala, zai yi mamakin irin mummunar rayuwar da zai fara. Yayan uwa, ba kalmar ce ba ma faɗa ba, ba kuma musulunci ne ba mu shiga ba. Babban matsalar ko abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya shine kalmar daban, ayyukanmu daban. A yau mu ce la ilaha illallah, amma kuma da mun tashi tsara abubuwan mu sai ga babu la ilaha illallah a ciki. Kun ga kenan faɗi baya amfani, dole sai an haɗa shi da aiki da gaskatawa da wasu abubuwa da za mu zayyana a ƙarshe, sannan za a ce lalle wannan ya faɗa kuma faɗin zai masa amfani. Amma idan mujarradin ka ce ka yarda da Allah ne, har mushrikai na farko yawanci cikin su sun yarda Allah shi ne. To in sun faɗa kunci, sun shiga cikin ruwa, Allah suke kira. In Allah ya tsamar da su, sai su zo ci gaba da yin shirka su. Kaga kenan a zuci, a bakin su suna furtawa, amma zuciya ba ta gaskata wannan abin da baki ya furta, gabbai ba sa gaskata wannan abin da baki ya furta, to sai ya zama ba za a ci moriya ko a samu tagomashin da mutum yake samu idan ya aiki da wannan kalma ba. Ya ‘yan uwa, mu sani wannan kalma ta tauhidi ita ce kalmar da Allah ya aiko gaba ɗayan annabawa a kan. Kowane manzo da ya zo duniya sai da ya kirawo mutanensa ya jaddada musu kalmar tauhidi, sai da ya jaddada musu cewa ku bauta wa Allah, kar ku bauta masa tare da wani, kar ku bauta wa wani in ba shi ba. Kowane manzo haka yake jaddada, haka yake jaddada. Mu ba kenan haka ya kamata mu rinka jaddada wa kanmu.
Sannan idan mun koma gaba ɗaya littattafai da Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar, a cikin kowane littafi an jaddada ma'anar wannan kalmar da kuma kira zuwa ga aiki da ita. Hakika an halicci wannan kalma ko an halicci aljanna, an halicci wuta dalilin wannan kalma. A ga suwaye suka riƙe ta, suka yi aiki da ita, su samu shiga aljanna. Suwaye ba su riƙe ta ba, ba su yi aiki da ita ba, su faɗa wuta. A'udhu billahi, Allah ya kiyaye mu. Ina fata an gane. Wannan kalmar a cikin riko da ita da koyi da ita ake samun shaƙawa, ma'ana mutum ya shiga wuta, Allah ya kiyaye. A cikin riko da ita da koyi da ita ake samun sa'ada, mutum ya shiga aljanna kenan. Wanda ya juya mata baya, to lalle ya kama hanyar tafiya wuta, Allah ya kiyaye. Wanda ya riƙe ta da kyau, ya aiki da ita, ya kama hanyar tafiya ainihin gidan aljanna. Allahumma ja'alna min ahlil janna. Wannan kalma da dalilinta ne ko da ita ne ake karɓar littafi a hannun dama ko a karɓe shi a hannun hagu. Ranar tashin alkiyama, kamar yadda muka sani, za a watso littafi, wani ya ɗauna su a dama, wani ya ɗauna su a hagu. Hakika duk wanda ka ga da littattafansu a hannun dama suna nunawa suna ha'u muqra'u kitabiya, to sun yi aiki da wannan kalma, sun kudirce ta hakikanin kudircewa. Duk wanda ka ga littafinsa a hannun hagu yana ɓuya, yana ina ma ba a gan shi ba, to ya juya baya ga barin aiki da ainihin wannan kalma. Ya ‘yan uwa, mu sani da wannan kalma ne mizani ke cika na abu ranar tashin alkiyama. Ma'ana ba wani lada ko ba wani aiki da bawa zai wanda zai nauyaya masa mizaninsa sama da ya aiki da abin da la ilaha illallah ta kunsa. Sannan ba wani abu da mutum zai mizaninsa ya rauni ya zama faffago bai cika ba sama da ya ƙi aiki da abin da ainihin la ilaha illallah ta hukunta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Da wannan kalma ne ake samun damar haye siraɗi. Ya ‘yan uwa, kar mu manta Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Ba wani a cikin ku da zai shiga aljanna sai ya hau kan siraɗi. Shi siraɗi wani abu ne da aka shimfiɗa shi akan wutar jahannama. Malamai suna siffanta shi da cewa yana da kauri kamar na gashi, yana da kaifi kamar na reza, yana da santsi kamar ka kwaɓa karkashi ka zuba shi a cikin gilas. Ta yaya mutum zai iya haye wannan gurin in Allah bai amince ba? Ba zai yiwu ba. Dama daga ganin yadda aka shirya gadar, ganin yadda aka sanya, ka san wani tarko ne wanda zai kama wanda ba su bi Allah ba. Wani sai ya kusa hayewa zai rubta ya fada ƙasa, shikenan ya tafi wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Wani sai ya haye ma ya je ƙofar shiga kawai ya rage ya shiga aljanna, ƙaho ya fito masa ya tokare shi ya dawo ya fada wuta. Su ne waɗanda suke wa Allah dangwaliliya. Yau a ɗan yi aikin addini, gobe sai a je a yi kafirci, ko kamar ma yi addinin ma yi kaza haka, yana yin abun ganin dama, shi ma sai a yi masa dangwaliliya. Kamar gashi ya shiga aljanna amma sai a yi rubut da shi a dawo da ya. ‘Yan uwa, ana haye siraɗi da wannan kalma. Wanda yake mumini yayi aiki da ita, yayi aiki da abin da yake cikinta, da ya zo ya hau kan siraɗi, duk irin wannan siffar tasa, sai a ga siraɗi ya yi faɗi, ya buɗa, sannan sai a ga fitilu sun kama a gefe, can ma fitilu sun kama, zai rinka wucewa cikin sa'ada. Mutanen da ba su yi aiki na ƙwarai ba suna gefe suna hango irin tafiyar da yake, sai wani ya rinka gaya masa, wani dan Allah dan tsaya ni taho in tafi a cikin wannan hasken naka, unzuruna naqtabis min nurika, dan jira ni in zo in tafi cikin wannan hasken naka, na ga in an wuce duhu gurin yake zama. Sai ya juye ya gaya masa me, ilarji'u wara'akum faltamisu Nura. Ya ce ka koma gidan duniya, a can ake samu wannan hasken, ba da suna ba a nan na samu ba, daga duniya ne na aiki sai na sami shi. Haka ya uwa, mu sani ba a haye wannan guri sai ga wanda ya aiki da wannan kalmar, hakikanin aiki da ita. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu da aiki da wannan kalma. Da wannan kalma ne ake tabbata a cikin gidan aljanna. Allahumma ja'alna min ahlil janna. Da wannan kalma ne ake tabbata a cikin wuta. Allah subhanahu wataala ya kiyaye. Da Da wannan kalma ne Allah ya karɓi alƙawari ga mutanen farko da na ƙarshe. Duk mutane suna ahalin zar, Ubangiji subhanahu wataala ya tara su, ya gaya musu shi shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, za ku bauta masa shi kaɗai, kowa ya amince. Sannan Ubangiji ya turo mu gidan duniya, wasu suka tabbatar da wannan alƙawarin, wasu suka saba shi. Ina fata an gane. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra, duk wani yaro ana haihuwarsa ne musulmi na ƙwarai, Ahlus sunna, sai iyayensa ne za su tabbatar da shi akan haka ko kuma su karkatar da shi. Wal'alla iyayen ba musulmai ba ne, sai su kautar da shi gaban hanya. Wal'alla musulmai ne, sai su zuba masa ido yayi abin da ya ga dama. Kun ga su suka karkatar da shi. Ba zai tafi wuta shi kadai ba, dole sai ya ciyo kwanar su za su kama su ainihin tafi wuta. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dayyush la yadkhulul janna. Aka ce to mene waye ad-dayyush wanda aka ce ba zai shiga aljanna ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutumin da zai ga barna a gidansa ba zai gyara ba. Sai ya ce ai shi babu ruwansa, ai ni na yi iyayi na, ai su ba sa jin magana, ai su ka in ba su ji ta jiya ba, waye ce ba za su ji ta yau ba? In ba su ji ta waccan shekara ba, wa a ina aka yi wahayi cewa ka gane ba za su ji ta wannan shekara ba? Ai shi yasa aka ce inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Kuɗi da 'ya'ya fitina ne. Allah ya ba ku ne don ya fitine ku. Shin za ku yi abin da ya dace ku je ku shiga aljanna? Sannan da aka ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alayha, ce ka umarci 'ya'yanka da matanka da sallah, sai aka ce ka yi haƙuri akan haka. To in baka yi haƙuri ba, dainawa za ka ce ke kullum sai an ce ki sallah, za ki tashi ki sallah. Haka Allah ya ce, kullum sai an ce ki sallah. Lokacin azhar yake ce da ita tashi ki azhar, lokacin magariba yake ce tashi ki magariba. Wai bawan Allah da ya kai mukura har a waje ma kiran waya yake, yana fita lokacin sallah in yi alwala sai ya kira gida ya ce to ku tashi ki sallah. Don su mata raunana ne, naqisatul aqal wa din, hankalin ta ragagge ne, addinin ta ma ragagge ne. Saboda kai kuma naka ya fi nata, kai ma ba cikakke ba ne, amma dai ya fi nata. Saboda haka dole kai ne za ka yi ta kusantar da ita. In ka fice ka ce ba ruwa na ko na yi iyayi na, da asuba ka je kai sallah, tana kwance tana bacci, sai rana za ta fito ta fito sannan za ta yi sallah. Yaran ka ba su tashi ba sai rana ta fito, kana masallaci ka yi sallah, kana ta karatun Alƙur'ani. Ranar tashin alkiyama sai Ubangiji ya tare ka, a ce waɗannan 'ya'yanka ne, kai a auna naka a ga yaya, sai a ce to sai ka jira kuma ta waɗanda ka jagoranta. In sun ci sun haye, alhamdulillah, sai a ce ba in ba su ci ba, sai a ce to ai kai ne sababi, za ka yi kai ma za ka rasa su da Allah ya kiyaye. Ina fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, hakika wannan kalma da ita ne ake yin hisabi, ake tambaya a ranar kiyama. A tambayi bawa game da wannan kalma, shin ka kudirce ta, ka yi imani da ita, ka yi aiki da abin da take? Sai mutum ya yi bayani. In bayani ya karɓu sai ya huce, in bai karɓu ba sai a dakatar da shi. Miftahu sa'ada na duniya da na lahira a cikin wannan kalma yake. Duk wanda yake so ya buɗe sai ya riko da ita, sai ya ainihin shiga. Wannan kalma ita ce asas na musulunci, foundation na musulunci. Tunda da kayi gini babu foundation zai wuce. To haka ita ma duk abin da ka ɗora na musulmi, na aiki ko na kaza, mutukar wannan kalmar bata inganta gare ka ba, aikin ka Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce ranar tashin alkiyama za a bujuro da ayyukan wanda ba su da tauhidi, wanda ba su da kyakkyawan ƙudiri. Ya ce sai mu sanya shi kamar bi iska, kamar a ɗaga toka ta bi iska, haka aikin zai zama, ba abin da zai amfana da su. Ya kashe idan mutum bai yi kyakkyawan wannan ƙudirin ba, duk aikin da ya na alkhairi Allah ba zai karɓa ba. Allah ba zai karɓa masa ba har sai an ɗora shi akan wannan kalma. Ya uwa, ya kamata mu koma mu riƙe wannan kalma, mu ci gaba da aiki da abin da yake cikin ta. Hakika gaba ɗaya abubuwa da Allah ya wajabta mana na sallah, na kaza da sauran, mu sani ba yanki ne daga cikin yankin wannan kalma. A ga kana tsaye da sallah, kana yin karatun Alkur'ani, ka kamanta gaskiya a cikin bakinka, duk wanda ya mu'amala da kai sai ya ga kaza. Yara kowa ka tirsasa masa abu Allah, a yi addini, a karanta Qur'ani, a haddace, a yi kaza. Wannan fa alama ce ta cewa la ilaha illallah naka tana da kyau, ka karɓi wannan la ilaha illallah da gaske kake.
Ta fata an gane. Amma mutum ya yi mu'amala da kai, ka zalunce shi, ka cuci wancan, ka zagi wancan, ka banzatar da haƙƙin iyali, ka yi kaza, ka yi wannan, alama ce ta cewa akwai alamar tambaya akan la ilaha illallah. Tana akwai rauni a ciki, akwai kaza, dole sai an sake mata ainihin sabon duba. Wannan kalma da muke gani ta ainihin la ilaha illallah ita ce igiya wacce ba ta tsinkewa. Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, ya ce duk wanda ya kafircewa ɗagu, ya yi riko da Allah subhanahu wataala, to hakika ya kama wata igiya da ba ta tsinkewa. Wato wuska lam fisama laha, sarƙa ce mai ƙarfi wacce ba za ta taɓa ainihin tsinkewa ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wannan kalma ita ce magana da Ubangiji subhanahu wataala ya ce zai tabbatar da harshen mutanen kirki da ita a duniya da lahira. Ma'ana idan sun zo mutuwa sai su ji suna maimaita, in an tashe su daga kabari sai su ji suna maimaita. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit. Kenan me qawli sabit? Shine faɗin la ilaha illallah ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda haka duk wanda yake so ya samu wannan ko ya tabbatu akan wannan qaulin sabit, shine yayi aiki da abin da yake da kayi aiki da abin da yake cikin ta, to zaka tabbatu akan qaulin sabit. Innamal umuru bi kawatimiha, hakika ayyuka na ƙarshe ake karɓa. Da ka cika da kalmar shahada, ka tashi da kalmar shahada, ana sa ran insha Allah subhanahu wataala za a shiga gidan aljanna. Ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ya shaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, Allah zai shigar da shi aljanna. Ma'ana za a haramta wa jikinsa wuta gaba ɗaya. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ce na shaida babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, na shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzansa ne, na shaida cewa Annabi Isa bawan Allah ne, dan baiwar Allah ne, sannan na shaida kalmarsa ce wanda Allah ya jefa ta zuwa ga Nana Maryam, sannan na shaida cewa aljanna gaske ce, akwai ta, an halicce ta, tana nan. Na shaida wuta gaske ce, an halicce ta, tana nan, tana jiran a tashi kiyama a bata abinci. Allah zai shigar da shi aljannatan nan guda bakwai, za a bashi ya zaɓi duk wacce ya ga dama sai ya shiga daga cikinta. Ya ƴan uwa mu sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imani ko dai ya zama yanki 70 da tsirari, ko kuma ya zama yanki 60 da tsirari. In aka ce kalmar bebe tsirari, a duk abin da bai kai 10 ba, daga 1 zuwa 9, shi ake cewa bid'u a Larabci. A Hausa kuma muna cewa tsirari ko ɗoriya. A ce 60 da tsirari ko 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya. Haka Annabi ya ce yankin imani ko dai 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya. Ɗororuwarsa na ƙarshe wanda yake da lamba ɗaya shine faɗin la ilaha illallah da tsayawa a kansa. Idan wannan bai tsaya ba, ta yaya ragowar ƙananun za su tsaya? Za su tsaya ba. Na ƙarshe wanda yake mataki na ƙarshe shine mutum ya ga ƙazanta akan hanya ya gusar da ita. Wa adnaha imadatul adha anil tariq. Na ƙarshen shine ka ɗauke ƙazanta daga kan hanya, saboda niyyar kan wani ya gani ya cutu, kan wani ya gani ya ji ba daɗi. Wannan alama ce ta me? Alama ce ta imani. Ya ƴan uwa mu sani, wannan tabbatuwa akan wannan kalma da aiki da wannan kalma baya samuwa sai an yi aiki da abubuwa kamar haka. Na farko, a samu al'ilmu, shine faɗin Allah subhanahu wataala da yake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani cewa babu abun bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Wani malami da ya zo fassara nan sai ya ce ilimin da ake nufi a nan shine ma'rifatullah wa ma'rifati nabihi wa ma'rifati dinil islam bil adilla. Shine ka san Allah, ka san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan duk abin da suke kanka na musulunci ka san su da dalili. Me yasa kake sallah? Kana da dalili. Me yasa kake azumi? Kana da dalili. Me yasa kake sadaka? Kana da hujja. Me yasa kai aure? Kana da hujja. Wannan hujjar ka haddace ta koko sai ka koma littafi za ka gani?
Ko a'a, sai ka koma gurin malamin da ya gaya maka ka yadda ka riƙe, sannan za a ƙara tuna maka ita. Dole sai ya zama kana da hujja. Idan ba ka da hujja, to akwai alamar tambaya akan aikinka. Ba a yin addinin Musulunci kamar yadda na ga ana yi. Dole sai ka yi shi kamar yadda aka ce kai. Ina fata an gane. Wannan ilimi ne na wajibi, wani baya ɗauke wani. In mun ɗauki ilimin kafinta, ilimin kasuwanci, wannan yana sai da waya, wannan yana sai da yadi, wannan yana sai da katako, duk nau'i ne na kasuwanci. In baka sai da katako ba, za a ce ka saba Allah ba. In baka sai da waya ba, za a ce ka saba Allah ba. In baka karanci physics ba, ba za a ce ka saba Allah ba. In baka yi biology ba, ko a duk abin da ka ɗauka a ciki kai, ba wanda zai musa maka, kuma ba wanda zai ce ka saba Allah. Amma duk wanda baya neman ilimin da zai san hukuncin shari'a, ya san Allah, ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wallahi abin a cikin sabo. Sai idan ya tuba ya koma yana zuwa makaranta, amma mutukar baya zuwa makaranta, a cikin sabo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce talabul ilmi faridatin ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan duk wani musulmi. To wannan ilimin da zai hukunta maka kai aiki da la ilaha illallah, hakikanin aiki da ita. Na gaba ka ce al-yaqin, ma'ana ba ka rawa, ka rinka tunanin shin akwai Allah nan ma kuwa ko babu Allah nan, ko kaza, akwai kiyaman nan ko ba kiyaman nan. Kaga wannan aikin munafukai ne, aikin kafirai ne. Wani kafiri ya ce shi abin da zai hana ba zai tsaya yi musuluncin nan da sosai ba, kai ya je ya mutu a gama komai, yana tashi sai a ce ai alkiyaman nan ƙarya ce aka yi ta faɗa muku a duniya ana ta kaza, ai ƙarya ce, yanzu ba magana ta. Ya ce to gara ya tsaya ya more, tunda nan ana gani ana komai, can kuma ba a ganta ba, kawai gara ya more. A kaga taraddudi ne, babu yaƙini, bai tabbatar wa da kansa cewa lalle akwai Allah, lalle na yi imani da abin da yake cikin littafin Allah ba. Bayan nan, ya yan uwa, a samu alƙabul, shine mutum ya zama ya karɓa kuma ya yi aiki da abin da ya karɓa ɗin. Ba yana cewa a'a sai nan da bayan shekara ɗaya ko nan. Idan kana zuwa wa'azin maguza, sai wani maguza ya ce da kai, in dai damuna ta zo na samu gero dami 40 zan shiga musulunci. Ina fata mun kai yana ta neman ba, har yanzu bai karɓa ba, ga abin da yake jira. Wani kuma ya ce in dai matarsa ta haifi kaza to zai shiga musulunci, ko in dai aka yi kaza zai shiga musulunci, har yanzu ba karɓa ba. To kai ya zama ka karɓa, ka yi imani, ka riƙe da cewa shine abin yi. Bayan nan sai a samu al-inqiyad, jawuwa. Me al-inqiyad? Shine ka zama kamar raƙumi da akala, ba inda za ka yi sai inda shari'a ta ja ka. In aka ja aka ce a yi can, kai ma ka yi. Aka ce a tsaya, ka tsaya. A tafi, a tafi. Wannan shine al-inqiyad, hakikanin al-inqiyad. Allah ya ba mu ikon yi. Bayan nan as-sidiq, ya zama lokacin da kake faɗa kalmar da gaske kake, harshenka yana faɗa da gaske, zuciyarka ma tana kudircewa da gaske. Amma ba mutum yana faɗa yana jin an jima ma fa saƙon kaza zai, in an jima ma kaza zai, in an jima haka da baki, kaga wannan babu gaskiya a ciki, ba maganar cewa ya gaskata la ilaha illallah. Bayan nan na ƙarshe, na gaba, a samu al-ikhlas, samu ikhlas, yi dan Allah, ba dan wani kake ba, kadai Ubangiji subhanahu wataala yake so ne kake so ka burge. Wani mai hikima yake cewa burge mutane wata dama ce da ba wanda zai same ta a duniya. Kaf duniya ba wanda zai samu dama ya ce na burge mutanen duniya. Yau da a ce kullum zuwa kake kana ɗaukan mutane a baya kana kai su gurin aiki, wani in ya tashi sai ya zage ka, ya ce kaga wannan ɗan iskan har yanzu bai zo ya ɗauke ni ba, sai ya zage ka kuwa kyauta da kake zuwa kenan. Ba za a burge mutum ba. Saboda haka tunda mutum ba za a burge shi ba, ka tafi ka nemi yadda Allah, ka tafi ka nemi ka burge Allah. Shi Allah shine ka yi kaɗan sai a yi maka mai yawa. Ka yi kaza kawai, imaninka da ikilasinka shi ake kallo. Na ƙarshe shine muhabba, shine mutum ya ji ba wanda yake so sama da Allah. Ya mutum zai iya gane cewa na fi son Allah sama da kowa? Shine duk mutumin da ka fi so a cikin duniya za ka iya auna wannan da shi. Mutukar ya saba wa Allah ko ya fada cikin wani abu da Allah ya hana, ka ji ba ka ji ka ƙi wannan abun, ka kyamace shi akan wannan ba, to ka fi son sa sama da Allah. Na fata an gane. Ko matarka ce, mutukar za ta yi abu saban Allah, ka ji baka ji haushi ba, baka ji cewa ban yadda da wannan abun na yi tawaye ba, to ka fi son ta akan Allah. Da Allah ka fito da zaka ce a'a, ban yarda da wannan ba. Me isa? Saboda Allah ya hana. Ina fata an gane. Wannan shine abin da mutum zai iya gane cewa lalle ya fi son Allah sama da mutane. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.